إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 7 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 28 ga watan uku, shekara ta 2023. Yau Ramadan nawa ga wata? Shida, ba bakwai ba, 6 ga wata. Na'am. Allah ya tsawaita rayuwar mu har mu ga bakwai. Shi na boko 28 daidai ne? Na'am. Bayan Allah suna ci gaba da aiko da gudunmuwa wa marayu. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. In ba ku manta ba, jiya wani bawan Allah ya ba marayu gudunmuwa ta tsabar kuɗi har naira miliyan 4. Allah ya saka masa da alkhairi. To akwai Aish Mall, haka yake? Aish Mall Global Ventures sun aiko marayu da gudunmuwar tsabar kuɗi naira miliyan 1. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan kamfani Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara wa jarinsu albarka. Duk inda za su zuba jari a ci riba ta halal, Allah ya gwada musu. Duk inda za su zuba jari a yi asara, maƙiya su yi dariya, Allah ya ba su ikon kaucewa. Inda albashin ma'aikatan yake gazawa, to Allah ya buɗa musu ƙofofin arzikinsa su cikata. Da mu da su Allah ya sa muna aljannar firdausi ranar tashin alƙiyama. Daga nan akwai Mustapha T. Mustapha T ya yi kowa marayu da gudunmuwar kuɗi naira 30,000. Allah ya saka wa Mustapha T da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, ya wa zuriya albarka, ya wa iyaye albarka. Akwai Abdullahi Sambo, ya aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi naira 30,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya wa dukiyarsa albarka. Allah ya tsare shi daga dukkan musifin rayuwa. Akwai Hindatu Adam Shu'aibu, Malama Hindatu ta aiko marayu gudunmuwar naira 20,000. Allah ya saka mata da alkhairi. In tana da 'ya'ya, Allah ya musu albarka. In tana da miji, Allah ya mashi albarka. In ba ta da miji, Allah ya ba ta mijin amma mai albarka. Allah ya tsare ta da sharrin muguwar kishiya. Akwai Adam Ismail Dikko, ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 40,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya wa dukiyarsa albarka, ya zuri'arsa albarka, ya gafarta wa magabatan shi. Akwai Muhammad Lawal Rufa'i, ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa aljanna firdaus ta zama makomashi. Allah ya tsare shi daga dukkan abin ki, ya hada shi daga dukkan abin da yake buƙata na alkhairi a duniya da lahira. Akwai mutane guda takwas sun aiko marayu gudunmuwar naira 10,000 10,000, sun ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 80,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Gaba ɗayan su Allah ka kai su aljanna firdaus ranar tashin alkiyama. Akwai har yanzu wasu ƴan uwa su 10 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 5,000 5,000, naira 50,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka dukiyar su albarka. Sai wasu bayin Allah da suka harhaɗa gudunmuwa daga naira 4,000 har zuwa naira 200, sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 52,500.
Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsu albarka. Allah duka ka san su, ka biya musu bukatun suna alkhairi, ka kare su daga dukkan abin da suke ki duniya da lahira. A nan masallaci an samu gudunmuwa ₦10,000 da naira 75. Duk waɗanda suka haɗa wannan gudunmuwa ta ₦10,000, Allah duka ka san su, suna da buƙata suka haƙura suka bai marayu don Allah. Allah ka sa aljanna firdaus ta zama kuma su a lahira. Gudunmuwa da aka samu yau ta marayu ₦1,382,575. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya sa wannan gudunmuwa da muke ta zama sanadiyar samun rahama mu a gaban Ubangiji na tashin alkiyama. Allah ya sa a sanadiyar wannan Allah ya tausaya mana lokacin da rauni zai same mu, ya kula da marayu mu lokacin da za su zama marayu. Akawun ɗin marayu 0004553753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki shine Jaiz Bank. Account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ya sa albarka. Duk wanda ya ga aikace-aikacen da aka yi tallafin marayu a shekarar ta gabata, abin zai bashi sha'awa. An yi gagarumin taro a nan masallaci, shugaban ƙungiya na ƙasa da kansa ya halarta, inda aka raba wa marayu kayan abinci, aka raba musu sutura, har da kuɗaɗen ɗinki. Wata baiwar Allah, har yanzu ba zan manta da ita ba, uwar marayu ce, tana da marayu guda biyar, a cikin kwantena suke kwana. Duk zafin da aka yi bara suna cikin kwantena. Ta ce sau da dama za ta yi buɗe baki da kunu, ta yi suhur da kunu. Ta samu gata kenan. Yaran bata sanya za ta yi da su ba, ba uba ba dangi da za su taimaka. Zuwa take ta yi wa mata kitso, abin da aka bata da shi za ta zo ta sama wa yaran abin da za su da ita. Ran da aka yi rabon marayu, an ba da sunanta, aka ce ta zo. Ta zo ta ce he ranar ta gane duniyar ma ya duniyar take, ashe akwai bayin Allah da ba su karewa har ranar tashin alkiyama. Ta ce wallahi ba ta taɓa tunanin a duniya akwai wasu 'yan adam da ke irin wannan aikin ba. Haka aka kira ta, 'ya'yanki marayu guda biyar ga su, ta zo da su, aka ɗau buhun shinkafa biyar aka bata, kowane maraya buhun shinkafa ɗaya. Aka kawo turamin zannuwa da na shadda guda biyar aka bata. Aka kawo kuɗaɗen ɗinki na maraya guda biyar, nawa nawa aka ba su? 5,000 5,000, yara guda biyar, ₦25,000. Ta ce sanda ubansu yake dare har ya mutu bata taɓa ganin irin wannan hidimar a gidanta ba, balantana uban yana kabari. Tana kuka haka ta kwashe kayan ta tafi da su gida. Ta ce shekara guda in Allah ya da Allah ya rufa mata asiri. ‘Ya'yan da ba sa makaranta, ta ce zo in ta yi kitso sai dai ta biya wa yaran ɗan abin da zai iya kai su makaranta su je makaranta su dawo. Maraya ya samu gata ko bai samu gata ba? Maraya ya samu gata. Ya ku bayan Allah, ba masu wannan aikin da suka saura a duniya sai ku Ahlus Sunna. Ku ne wannan addini ya dame ku ke wannan aikin. Ku yi ta yi, kada ku daina. Shi yasa Allah yake ɗaukaka sunnar, yake ɗaukaka addinin. Ku yi ta yi, kada ku bari. Ku lura da wani abu, duk wanda ya taso zai faɗa da sunna sai ku ga ya lalace, ba sai ku masa Allah ya isa ba. Ko ku lura da haka ba? Duk wanda ya ja daga ya ce zai faɗa da sunna, ba sai kun ce masa Allah ya isa ba. Sai ka rasa yadda za sai ga shi kaɗai yana lalacewa. Saboda Allah ba zai bari ba matuƙar kuna wannan aikin ba ku daina ba. Allah ka rayar da mu akan wannan aiki. Allah ka karɓi rayuwar mu muna yin wannan aiki. Bayan wannan an zo nan masallaci aka aurar da marayu guda 20. Marayu guda nawa? Cikin sadaka da kuka bayar a ciki aka yi musu kayan ɗaki. Marainiya guda 20 aka mata kayan ɗaki, aka mata gado, aka mata kujeru da kabot. Marainiya kuma ita aka ba ta je ta yi da kanta. Bayan wannan aka tallafa musu da zannuwa da ɗan abin da ya sauƙaƙa. Guda 20 ɗin nan sun samu mazajen aure, babu yadda za a iya aurar da su, ba ɗan uwa ba dangi masu ƙarfi da za su iya yi, uwar kuma babu yadda ta iya, ga mai neman yana nema a rasa yadda za a yi. Ni na san irin waɗanda muna da carry over nasu har ya zuwa wannan karan.
Akwai su. Shugaban kwamiti ya ce akwai su. Nan aka zo aka ɗaura auren gwanin ban sha'awa. Akwai wanda ma ya zo ya karɓi aurensa da kansa, kawai ya sako rigarsa ya zauna. Aka ce wakilin ango ko waliyin amarya? Ya ce a ango ne da kanshi. Muka ce Allah ya ƙara wa ango na martaba. Ya karɓi amarya sai cika rigarsa iska. Wa ya san musifar da Allah zai yaye mana a sanadiyar wannan? Sannan angwayen kowa sai da aka bashi naira 50,000, shi ma kada kuɗin cefa ne dan fara tada masa hankali da wuri. A sanadiyar wannan shugaba ya ce mu je Adamawa ƙara aurar da guda 20. Mun je Adamawa an aurar da su. Aka zaure aka samu yara da suka haddace Alƙur'ani a shekara ɗaya. Yaran suna da dama, a cikinsu akwai marayu sun kai ko guda takwas ne ko guda nawa. Da muka je sauka karatun, shugaba ce ya ɗauki nauyin aurar da wa'annan marayu, a ƙara nemo wasu marayun guda 12 ko da ba su haddace Ƙur'ani ba, a haɗa da wa'annan alaramomi mata gangaren gangaren marayu guda takwas su zama guda 20, su ma a aurar da su. Allah ka ba mu iko mai ta wannan aiki, ku yi ta yi kada ku gaji. Sannan bayan wannan, a sanadiyar gudunmawar da kuka bayar ta bara, kwamitin marayu ya ɗauki nauyin yara marayu guda 100, an sa su a makaranta, ana biya musu kuɗin makaranta. Yara guda 100 aka ɗauka. Ko ba fasawa za a yi ba, in Allah ya ba mu dama bana ma za mu ƙara wasu 100 su zama 200, baɗi mu sake ƙarawa. Sanda waɗannan za su fara fita muna da kamar maraya 600 a makaranta, su ma suna karatu kamar yadda 'ya'yan masu iyaye a raye suke karatu. Allah ya muku albarka, ya wa dukiyar ku albarka. Sai Alaramma ya ce mai a gaba, Alaramma, kamar za mu shiga sabuwar sura.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Wannan sura ana kiranta Suratul Anfal. Suratul Anfal. Malamai sun ce kai kalmar Anfal jam'i ce, abinda ake ce plural. Mufrad nata, singular nata shine naflu, jam'inta Anfal, mufrad nata naflu. Me ake cewa naflu? Malamai suka ce shine ribar kafa. Ka tafi neman wani abu sai ka samo shi, daga can kuma sai ka ƙara samo wani abin da ba shi ka je nema ba. To shi abin da ka ƙara samo wannan wanda ba shi ka je nema ba, bayan da ba buƙata ta biya, to shi ake cewa naflu. Shi yasa jika ake kiran shi nafila. Ai Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين.
Allah maɗauki sarki cewa habna lahu Ishaqa. Annabi Ibrahim sai muka bashi ɗa mai suna Ishaqa, ko shi ma Ishaqan sai ya girma, sai ya aure, sai ya haihu, sai haihuwa, sai ya haihu Yaqub. Sai Allah ce to wa Yaqub, kuma sai aka samu Yaqub, amma shi Yaqubu na filata, shi ribar kafa ne don jika ne. Yayin da kai aure me kake nema? Ɗa. To ga ɗan ya samu, ɗan kuma sai sake kawo maka jika, to jikan ya zama me? Ya zama nafila. Shi yasa sallar farilla da ake so ka yi da azahar raka huɗu, sai ka yi ta ka kammala, sai ka ce Allah bari in ƙara maka raka'a biyu na taɗawai. Raka'a biyu sun zama me? Sun zama nafila. To daga wannan ne aka samu kalmar naflu, jam'i da sai zama me? Sai zama amfal. Me yasa ake kiran ganima da naflu, ake ce mata amfal? Lokacin da soja zai je fagen daga jihadi, ba neman ganima ya kai shi ba, abin da ya kai shi musulunci ya nasara ko ya samu shahada, wannan shine burinsa. Da ya je kuma sai musulunci ya samu nasara, buƙata ta biya, kuma sai ya samo ganima. Ganima ta zama mai, ta zama ribar kafa.
Kura ce ta yi kayan nama, kan hanyar ta komawa gida sai ta ji ta taka wani abu mai laushi-laushi. Da ta lalubo ta ɗago sai ta ga ashe kwaɗo ne. Kamin ta sa a baki ta ce, to kai ka zama ribar kafa dan da kafa da tako ka. Wannan shi ne abin da ake cewa me? Shi ne abin da ake cewa ribar kafa. Mun gane wannan? Surar ta yi magana akan ganima, shi yasa sai aka kira ta da suna Suratul Anfal. Tana daga cikin surorin da ke yi wa imanin mai imani cajin batir, don za mu gane addini nan ba sauƙi aka same shi ba. Za mu ji gwagwarmayar da sahabbai suka yi har wannan addini ya iso inda muke. A nan ne za mu gane ƙoƙarin da muke ashe ba komi ba ne. Ashe waɗanda suke ƙoƙari sun riga sun wuce, mu sai dai mu kamanta. Allah ya ce yas'alunaka anil Anfal, suna tambayar ka dangane da ganima, ya za a yi da ita? Allah ya ce kul, ka faɗa musu, al anfalu lillahi war rasul, ganima ta Allah ce da manzansa, kar kowa ya sa baki, kar wani ya sa baki a cikin harkar. Ta waye? Ta Allah da manzo. Kenan wake da ikon yin magana? Allah da manzo kadai ke da ikon magana, su za su faɗi yadda za a yi, ba a nemi shawarar kowa ba. Shine al'amfalu lillahi war rasul. Me ya kawo wannan magana? Kamin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a cin ganima. Idan aka je aka yaƙi aka tara ganima, aka tara dukiya mai yawa, ga riguna, ga barguna, ga zinari, ga azurfa, ga abubuwa an tara da sunan ganima. To za a tara wuri ɗaya ne sai a jira, sai Allah ya turo wuta sai ta ƙone wannan dukiyar gaba ɗaya, ba za a raba wani ya ɗauka ba. Amma shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce an fifita ne akan sauran al'ummomi da suka gabata da sauran annabawa da suka gabata da wasu abubuwa. A cikin abubuwan sai ya ce wa uhillat liyal ganaim, an halatta mun ganima. Kenan mu wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mu aka halatta wa me? Mu aka halatta wa cin ganima. Sauran al'ummomi ba halatta musu ba. Allah mun gode maka. To lokacin da aka yi yaƙin Badar, yaƙin Badar shine yaƙi na farko da aka je aka gwabza tsakanin musulmai da kafiran Makka, kuma Allah ya ba musulmi nasara, aka kuma tara ganima. To wannan shine karo na farko da aka tara ganima a wajen yaƙi. Tunda shine karo na farko, ba a da experience na ya za a yi da wannan ganimar. A lokacin kuma ba a saukar da ayar wa alamu anna ma ganimtum min shay'in ba, amma dai ga ganima yi me an tara ta. To duk sanda aka ce an tara dukiya a wajen rabo, ana ake samun matsala. To anan ne cece ku ce shigo. Me yasa cece ku ce shigo? Lokacin da aka zo ana gwabzawa da kafirai, sai Allah ya ba musulmai nasara, suka tarwatsa kafirai, kafirai suka fita da gudu, musulmai suka bi su. To sai musulmai suka kasu kashi uku. Kashi ɗaya suka ce babu hikima mu bi kafirai muna kisa muna ɗebo ganima, mu bar Annabi shi kadai, wani gungun kafirai su zagayo ta baya ba mu sani ba su cutar da shi, an yi baya ba zani. Abin da ya fi komai muhimmanci shine mu tsaya mu ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Dama ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an masa office a nan filin Badar, an masa tanti, inda wannan tanti din wato nan ne kaman head office, inda daga nan manzon Allah yake bada umarni na wannan yaƙi da ake gwabzawa. Wannan yasa wa'annan dakaru su ba su tafi ɗibar ganima ba, sai suka zara takubba suka kewaye tantin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ba manzon Allah security. Kashi na farko kenan. Kashi na biyu, su ba ɗibar ganima suka tsaya ba, su ne waɗanda suka fafari kafirai da gudu. Kafiran na gudu suna bi suna sara, wanda ya sha da ƙyar shi ya jiyo, wanda bai sha ba suka kamo shi a ɗauro shi a taho da shi. Su kuma aikin da suka kenan. Ɗaya kashin su ne suka tsaya suka mamaye filin yaƙi, inda a nan ne aka rinka tsintar mai, aka rinka ɗibar ganimar da aka rinka ɗiba. To su suka yi aikin tattaro ganima da kwaso ta. To yanzu ga waɗanda suka tattaro ganima, Ga waɗanda suka tsaya suka ba da security wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga matasa 'yan gaba dai gaba dai, wayanda su ji suke yi kamar ma a ɗan ƙara ba da wani extra time a ci gaba da fafatawa, waɗanda ya kamata a ba kaso mafi yawa a cikin wannan ganima. Waɗanda suka gadi manzo Allah suka ce, to mu muka fi ku yin aiki, mu da muka tsaya muka tsara headquarter, in za a raba ganima mafi yawa mu ya kamata a baiwa. Wanda suka fafuri kafirai suka ce mu ko muka fi aikin da ya fi haɗari. Waɗanda su suka tattaro suka ce kuna can, mu muka je muka tattaro muka yi wannan aiki muka tara ta, ai in ba a ban mana gaba ɗaya ba to lalle in aka zo jarraba mu za a baka su mafi yawa. Wannan ya sa an samu ra'ayi har guda nawa? Ra'ayi har guda uku a tsakanin sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To nan take sai Allah ya sauko da wannan aya, yace yas'alunaka anil Anfal, suna tambayar ka dangane da ganima wacce aka tara. To kul, ka gaya musu, al anfalu lillahi war rasul, wannan ganimar da aka tara ta Allah ce da manzo, kada kowa ya sa baki. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku sulhunta tsakaninku, kar ku bari rabon dukiya ya kawo rigima ko ya kawo rikici ko ya kawo hatsaniya ko ya kawo jayayya a tsakaninku. Shine fattaqullaha wa aslihu zata bainakum. Sai aka ce wa atiullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da'a, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan har ku mu'mine ne masu imani ne. Allah ka gafarta mana. Nan take sahabbai suka mai da lamari suka ce da hukuncin da Allah da manzo suka yi to sun amince da wannan hukunci, babu mai jayayya a tsakaninsu. Allah ka ƙara yadda da wayannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya raba wato wannan ganima tsakaninsu. Faqasamaha bainahum ala sawa, sai manzon Allah ya raba ganima tsakaninsu daidai, ba a fifita wanda ya gadin ofis ɗin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam akan wanda ya tattaro ganima, ba a fifita wanda ya tattaro ganima ba akan wanda ya bi kafirai a fagen daga aka ci gaba da yin yaƙi. Sai aka raba ganimar a tsakaninsu daidai. A wata ruwayar wato ala fawaq, wato aka ce ala fawaq, wato sai manzon Allah ya raba ganimar kuma aka raba ta cikin sauri, domin asalin abin da ake cewa fawaq, wato idan aka tatsi nonon taguwa, ɗan lokacin da za a jira nonon ya ƙara taruwa a sake tatsa, to shi ne ake cewa fawaq. To ma'ana a ɗan lokacin da bai wuce tazarar tsakanin tatsan nonon taguwa sau biyu ba, a ɗan wannan tsakanin har manzon Allah ya gama raba wannan ganima a tsakaninsu. Ina fata an fahimci wannan. Sannan ya raba bisa adalci. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na'am, sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
إنما المؤمنون الذين إذا
Haka ne.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah ya ce innamal mu'minuna, abun sani masu imani kawai su ne allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum, su ne waɗanda idan aka ambaci Allah wajilat qulubuhum, ay kafar qulubuhum, sai su tuna Allah, zuciyarsu ta cika da tsoron Allah. Duk sanda aka ambaci Allah, wannan alama ne mai imani. Duk sanda ka zo zaka saba wa Allah, aka tuna maka Allah, aka ce Allah fa ya hana, ka ji zuciyarka ta cika da tsoron Allah, ka haƙura ba kai ba, alama ne kana da imani. Duk sanda aka umarce ka da aikin alkhairi, aka tuna maka Allah, sai ka ji tsoron Allah ya shiga cikin zuciyarka, sai ka tsorita, sai ka aikata aikin alkhairi, wannan alama ne kana da tsoron me? Kana da tsoron Allah. Amma in za a tuna maka Allah, kaga abun kaman wasan yara. Na faɗa muku wani matashi rigima ta shiga tsakaninsa da wani ɗan uwa, kuma ɗan uwansa ne ma na jini, kaman kawunsa ne. Aka zauna ba yadda ba yi sulhu ba, aka ja aya, aka ja hadisi, ya ce sam kabarin shi daban nawa daban, ba za a sake magana ba har abada. Mu dama gaba an fara ba a bari. Aka ja aya, aka ja hadisi, abu ya gagara, hankali ya tashi, malamai sun hada zuba.
Sai ga ɗan majalisar su da ke Abuja, ashe ya zo weekend. Ya je wajen liman, aka ce liman yana masallaci, sai ya wuce masallaci. Aka ce su liman suna mitin, ya ce to a gaya wa liman yana son ganin shi. Sai aka ce aikin addini ake yi, ya shigo shi ma. Sai shigo ya samu wannan matashi, an yi juyin duniyar nan, an ja aya, an ja hadisi, ya bijire, abu ya gagara. Kai dan majalisar nan sai gagara daurewa, ya ce kai kan ba wani ba ne? Ya ce ni ne ranka daɗe. Ba babanka ne wane ba? Ya ce ƙwarai. Ya ce ina ganin ka yaro mai hankali, ashe taurin kai kake da shi haka. Maluma su baka haƙuri, su ja aya, su ja hadisi, ka ce ba za ka hakura ba. To ko ka yadda ko baka yadda ba, wannan maganar na kashe ta kuma ta mutu har abada. An jima da yamma ka je ka same ni a gida. Kun san me ce? Buɗe bakin shi ya ce billahi lazi honorable, ba dan ka sa baki ba da babu wani. Allah ya sa baki bai yadda ba. Annabi Muhammad sallallahu ya sa baki bai yadda ba. Honorable ya sa baki ya yadda. Da Allah wannan akwai tsoron Allah zuciyar shi? Ba tsoron Allah zuciyar shi. Alaman kana da tsoron Allah shine in aka tunatar maka Allah, aka ambaci Allah, wa da ka kalli girman Allah, ka ji zuciyarka ta cika da tsoron Ubangiji a daidai wannan lokaci. To alama ce kana da tsoron Allah. Ka yi wa kanka hisabi da kanka. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, alama ta biyu da ake gane masu imani shine duk sanda aka karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imana, ayoyin sai su kara musu imani. Ashe idan yau zaka zo a maka wa'azi, a karanta Qur'ani, a fassara maka, ka koma gida, munanan ayyukan da kake baka daina ba, kyawawan ayyukan ka ba su karu ba, munanan ayyukan ka ba su ragu ba, imanin ka bai karu ba, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Abinda ake so duk sanda ka zo ka ji wa'azi, aka karanta maka ayoyin Allah, imanin ka ya karu. In ka koma gida a ga ayyukanka na ƙwarai sun karu, munanan ayyukanka sun ragu, to alamar imanin ka ya karu kenan. Aqida ce ta Ahlus sunna wal jama'a, al imanu yazidu wa yanqus. Imani yana karuwa sannan yana me? Yana raguwa. Yazidu bi ziyadati al a'mal wa yanqusu bi naqsiha. Imani yana karuwa da karuwa ayyuka na ƙwarai, sannan yana raguwa da raguwar ayyuka na ƙwarai. Alamar imani kenan. Kada an taba kace to ai imani a cikin zuciya yake. Na'am, Allah kada ya sa abin da ke cikin zuciyarka, zai ma hukunci da ita a lahira. Mu abin da ka aikata da gabanka shine abin da za mu ba da shaida akan shi. Ba sani ba ko an gane wannan. To kullum su ake imanin ka ya rinka yin gaba, ya rinka karuwa ba ya rinka raguwa ba. Nasosi na Qur'ani da kansu da yawa sun gwada mana cewa imani yana me? Yana karuwa. Allah ya ce wa iza ma unzilat suratun.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم.
A ta baya.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا.
Yawa ita ce.
فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina.
والذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Walamma ra'a al-mu'minuna al-ahzaba.
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله.
Na'am.
وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Wallazina hatadaw.
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
Full Stop. Dukkan wayannan ayoyi abin da suke gwada mana imani yana karuwa. A waccan aya da Allah ya karanta mana ya ce wa iza ma unzilat suratun, duk lokacin da aka saukar da wata sura, faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hazihi imana. To daga cikin su akwai wanda ke cewa wa wannan sura ta ƙara wa imani? Sai Allah ya ce to umma izgili suke, fa ammal ladzina amanu, waɗannan da suka imani, fa zadatuhum imana, sura tana ƙara musu imani. Kenan imani yana me? Yana ƙaruwa. Allah ya ce huwa allazi anzala sakinata, Allah shine wanda ya saukar da natsuwa fi qulubil mu'minina, a cikin zukatan masu imani, liyazdadu imanan ma imanihim, dan su ƙara imani akan dama imanin da suke da shi. Kenan wannan ma nuna imani yana me? Yana ƙaruwa. Allah ya ce walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba, sanda aka gazotul Ahzab, yayin da masu imani suka ga wannan gungu na kafirai ba su tsorita ba, qalu haza ma wa'adana Allah wa rasuluhu, sai suka ce to ga alƙawarin da Allah da manzo suka yi mana yau zai tabbata, in mun mutu mun samu shahada mu tafi aljanna, in mun samu nasara mu samu ganima. Wa sadaqa Allah wa rasuluhu, Allah da manzo sun yi gaskiya. Allah ya ce wa ma zadahum illa imanan wa taslima, ba su ƙara musu komi ba wannan yawan kafirai din face imani da ƙara miƙa wuya zuwa ga Allah. Kenan imani yana me? Yana ƙaruwa. Allah ya ce wallazina hatadau, waɗanda suka tashi tsaye suka je suka nemi shari'a. Ba wai kana zo kana jira shari'a ta zo ta same ka ba, sai yi magana ka ce to Allah ya shirye da mu. Baka zuwa makaranta, baka sauraron malamai, baka zuwa kusa da malaman sunna, baka fatawa, baka kallon Sunna TV, ba ruwanka da Manara, ba Afirka 24, abin nan Afirka me? Ba ruwanka da Afirka TV, ba ruwanka da Wisal, ba ruwanka da Kausain, ba ruwanka da Alburhan, ba ruwanka da duk wata tasha ta musulunci, babu ruwanka da ita. Kai kana nan daga gidan Badamasi sai zafafa. Gobe ya yi magana ka ce to Allah ya shirye da mu. Wa ya ce maka shirye arha take da shi kana zaune za ta zo ta same ka? Wa ya ce maka bilis take? Allah ce wallazina hata ɗau, waɗanda suka tashi tsaye suka nemi ina shirye take, shine allazina hata ɗau kenan. Allah ya ce zadahum hudan, Allah zai ƙara musu shirya, wa atahum taqawahum, sannan ya ba su tsoron Allah, ya ba su takawa. Allah mun gode maka. Saboda haka imani yana ƙaruwa yana raguwa. In kaga aikin ka na addini yana ƙaruwa, to imanin ka yana ƙaruwa. In kaga aikin ka na addini ya ragu sai tsiya ke ƙaruwa, to imanin ka yana raguwa. Abi a hankali kar ya ƙare. An gane wannan ya ku yan uwa musulmai? Da wannan zaka rinka jojin din imanin ka, ka gane a wani level imanin ka yake. Kar ku ɗauka imanin mu wai da na sahabbai duk girman su ɗaya ne. Ɗaya daga cikin sahabbai an tambaye shi, sahabban manzon Allah suna sabon Allah, suna kuskure? Yace ana samun tsotsai kaga sahabi yayi kuskure. Yace walakinnal iman fi qulubihim ka amsalil jibal, amma imanin da ke cikin zukatansu zaka ɗauka wayannan manya-manyan duwatsun da suka kafe ƙasa ne. Haka imanin su yake. Shi yasa sahabi kuskure ɗan ƙarami babba yake ganin shi. Kuskure ɗan ƙarami zai amma ya ga kamar dutsen Uhudu ne zai faɗo kan shi. Mu kuma yanzu laifin mu muna ganin shi kamar wani ƙuda ne da zai wuce ta gaban mu, wanda bai wuce mu kaɗe shi da hannu ba, haka muke ganin laifin. Allah ka ƙara ƙarfafa imanin mu. Allah ka ƙara tabbatar da imani a cikin zuciyarmu. Shine Allah madaukin sarki ya ce wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Sannan siffa ta gaba da ake gane masu imani shine wa ala rabbihim yatawakkalun, ga Ubangiji su suka dogara. Idan kaga cewa imanin ka ya kai ga Allah ka dogara, baka zuwa wajen boka, baka zuwa wajen malamin tsubu, ba ruwanka da laya, ba ruwanka da guru, ba ruwanka da karhu, ba ruwanka da daga, ba ruwanka da baru uwa uba, ba kaskaifi, ba daushe tsini, ba laya bata, ba duhu, ba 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 ba, ka gode wa Allah, ka gode wa Allah madaukakin sarki. Ga Allah kawai ka dogara, kuma Allah ya isa. Baka da wani malamin ma rubutu sha ka ji na cewa ai kowace rana ba wai haka kawai ka ga mun zauna lafiya ba. Wallahu galibun ala amrihi, sai an rubuta min 1111 a kowace rana sai na shanye, ka sha datti.
Ba rubutu ka sha ba. Me ka sha? Bakar tawada da zige ka sha. Eh, typhoid ka sha. Wa ya ce maka rubutu an goge shi ko an wanke shi sunan shi rubutu? Yanzu na rubutu jikin blackboard, sai na sa dosta na share, wannan Allah allin ya zubo ƙasa. Kai da ka bi ko hankali sai ka sa tsintsiya ka tattara ka share, ka ce ai ayatul kursi ce, ka zuba a kwano ka sa ruwa ka sha, dan kai ne mahaukaci. To me bambancin chalk da na ɗauka na rubuta ayatul kursi a cikin blackboard na sa dosta na share, da in ɗauki allo in ɗauki tawada da zige in rubuta ayatul kursi in sa ruwa in wanke, me bambancin su? Ai rubutu sanda yake rubuce ne ake ce masa rubutu. Daga an wanke shi ya zama rubutu? Bai zama rubutu ba. In an share shi ya zama rubutu? Ba rubutu ba ne. In kana son ka sha rubutu, to ka haɗiye hadda Allah lokacin da ka sha rubutu. In an rubuta maka wallahu galibun ala amrihi kafa 1111 a allo, to haɗe hadda Allah, wallahu galibun ɗin tana rubuce. Lokacin da ka sha me? Da ka sa ruwa ka wanke, ba rubutu ka sha ba, ya koma tawada. Ba ku ganin makarantun allo, idan yaro ya gama allonsa me yake yi? A ina yake wankewa? Akan dutse yake dorawa ko wani itace, ya sa ruwa ya wanke, ya wanke sosai, ya tabbatar ya fita. To kai dan baka da hankali sai ka ce a tattara maka wannan bakin ruwan ka sha, ka ce ka sha rubutu. Me ka sha? Datti ka sha. Rashin karatu ne, rashin sanin addini. Kuma duk malamin da ke ba da laya, shi bai daura laya. Da za ka samu da tsabo ka caje shi, wallahi ba laya a jikin shi, saboda ya san ƙarya ne. Sai dai kai da mai da kai mahaukaci, kai zai daura maka, shi ba zai daura ba. In ya tashi sai ce ya yi addu'a. To kai da mai ba zai koya maka addu'a ba, kai maka yi. Allah ka ba mu ikon dogara a gare ka. Allah ya ce wa ala rabbihim yatawakkalu. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Allazina yuqimuna salata, sifar ta gaba, masu imani da aka ce innamal mu'minuna nan, su ne waɗanda suke tsaye da sallah. Kenan idan baka sallah, kai mai imani ne? Baka da imani. Kar ku yadda a yaudare ku a ce akwai su manya-manyan waliyai na kusa da Allah, su saboda matsayinsu a wajen Allah ba sai sun yi sallah ba. Wallahi ƙarya ne, ba waliyai ba ne, shakiyai ne. Duk musulmin da bai yin sallah arne ne. Al'ahadu allazi bainana wa bainahum as-sala, man tarakaha faqad kafar. Duk wanda bai sallah dan wuta ne. Ba wali ko shehi ba, ko me ya rada wa kansa suna, dan wuta ne inda bai sallah. Kullu nafsin bima kasabat rahina.
كل نفس بما كسبت رهينة.
Aha.
إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين.
Wace tambaya suka yi wa 'yan wuta?
ما سلككم في سقر؟
Wace ansa 'yan wuta suka bayar?
قالوا لم نك من المصلين.
An tambayi 'yan wuta, me ya shigar da ku wuta sakara? An san da suka bayar suka ce lam nakum minal musallin, babu sallah. Me kai su wuta? Ba su sallah. Kenan duk wanda bai sallah, ina ne makomashi? Wuta ce makomashi. Bayan Allah, kar ku yadda ku yi wasa da sallah. Sai Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiquna. Sannan daga abin da muka azarta su suna ciyarwa, suna fidda zakka. Cire zakka shi ma alama ce ta mai imani. In Allah ya baka dukiya, dukiyar ta kai nisabi, kai me? Ka cire zakka. Waɗanda suka haɗa wayannan sifofi, sai Allah ya ba su wani certificate, sai ya ce me?
أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Allah ya ce ulaika, waɗanda suka haɗa waɗannan sifofi da aka ambata, humul mu'minuna haqqan, su ne mu'mini na gaskiya, in ji Allah. Allahumma ja'alna minal mu'minina haqqan.
Allah ya ce lahum darajatun inda rabbihim, suna da wasu darajoji a wajen ubangijinsu, shine za a sanya su a cikin aljanna. Aljannatu darajat, ita aljanna upstairs ne, shi yasa aka ce lahum darajatun inda rabbihim wa magfiratun, da wata irin gafara, wa rizqun, da wani irin arziki na karim, na karamci, shine Allah zai ba su aljanna ranar tashin alkiyama. Allah ka ba mu aljanna ranar tashin alkiyama. Na'am, sai mu shiga gwagwarmaya alarama, sai Allah ya ce
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
Allah ya ce kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi, kamar yadda Allah madaukakin sarki ubangijin ka ya fido da kai, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba kai kadai ba, tare da sahabbanka, min baitika, daga gidanka, bil haqqi, da gaskiya. Allah ya ce wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, haƙiƙa wani ɓangare na mu'minai da ke tare da kai ba su so wannan fitar, bata musu daɗi ba. Wace fita ce wannan? Ita ce fita wacce ta haifar da yaƙin Badar. Fita wacce ta haifar da yaƙin Badar. Wato kamin yaƙin Badar akwai abubuwan da suka fara faruwa. Akwai abin da ake cewa gazwatu Zul Ushaira. Me ake cewa gazwatu Zul Ushaira? Kafiran Makka sun azabtar da musulmi a garin Makka, ba su tsaya a nan ba, suka kore su daga garin. Ƙarshe musulmi suka yi hijira da Makka zuwa ina? Zuwa Madina. Dukiyarsu kafirai suka ƙwace, gidajensu kafirai suka ƙwace, arzikinsu, shagunansu, kantina, kayayyakin da komi kafirai sun ƙwace. An kore su, mutum daga shi sai rigar jikinsa ya samu shiga Makka. Suhaibun Rumi multimillionaire ne, amma ran da ya hijira haka kafirai suka bi shi har tsakar daji. Da ya ga sun matsa masa lamba ya tsaya, ya ce ya ku kafiran Maka, wai me damuwar ku? Allah ya ku annabi, mun yi imani da annabi, kun karyata shi. Ba mu tsangwame ku ba, ku ka tsangwame mu. Ba mu ce dole sai kun bar kafircin ku ba, kuka ce kuma mu ba ku yadda mu bauta wa Allah ba. Garinmu ne kuka kore mu daga garin, muka yi ƙaura, muka yi hijira, za mu bar ku garin. Kuma haka bai ishe ku ba, kun sake biye mu, to me kuke nema? Suka ce eh, ai kai asalinka mutumin Rum ne, ka dawo Maka, kai arziki, kai kuɗi a gabanmu, ka zama miloniya. To yanzu za ka hijira, tunda a garinmu ka samu kuɗin, ba za mu taɓa yadda ka tafi da su ba. To da ne kuɗi laifi na ne, ba kasuwa ne ba. Ku dan me ba za ku kasuwa ku yi kuɗin ba? Eh dai tunda a garinmu aka samu, babu wanda ya isa. Ya ce kuɗin ne matsala? Suka ce eh. Ya ce da gidaje na, da gonaki na, da shaguna na, da tarin zinari da azurfa da na sha wahala na tara a shekaru, duka na bar muku. Abin da nake so ku bar ni da gani sai rigar jikina, sai takobina da kwari da bakana, in bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce in kuma kun ce ba ku yadda ba, to a yi ta ƙurin kus ta ƙare. Ya ce kun san ni ban taɓa harbin abu da kibiya na kuskure ba, ƙwararre ne wajen harbi da kibiya. Ya ce ga kwari na cike yake da kibau, ina rantse muku da Allah, kamin ku kama ni sai na kashe mutane a cikin ku adadin yawan kibau na, ba wacce za ta yi kuskure. Sannan in zara takobi mu ci gaba da bugawa, iya inda takobin ya kare to sai ku tunda da ya bar mana dukiyarmu zai tafi a tsiyashe, to ai sauka lafiya. Sai to shikenan a tafi a tsiyace, eh komai mun mamaye. Haka ya kama hanya har iso wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce rabi halbai'u ya Suhaib, rabi halbai'u ya Suhaib. Kasuwancin da kuka yi da Qurayshawa kai ka ci riba ya Suhaib. Ya Rasulullah, ya kai ka san an yi wani abu? Ci ani annabin Allah ne, Hajji Jibrilu ya zo ya bani labari. To yanzu an zo an kafa sabuwar daular musulunci, ina za a samu tattalin arziki da za a yi? Kuma in kun samu dukiyar kafiran na Makka da suka ƙwace dukiyar ku gaba ɗaya, kuma ku ƙwace ku rage asara. Ba sani ba ko an gane wannan.
Wannan shi ya kawo gazwatu Zul Ushaira. A cikin shekara ta biyu bayan hijira, wanda a wannan shekara aka yi yaƙin Badar, a cikin watan Jimadal Ula, a cikin watan manzan Allah ya fita kusa da ƙarshen watan, bai dawo ba sai cikin Jimada al'akira. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya samu labari ga wani iri, wani karabka na Ƙuraishawa da suka je ƙasar Sham suka sayo kaya za su taho zuwa Makka. Sai labari ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan tawagar ta taso. Da yake tawaga ce ta 'yan kasuwa, sai normal takubba na tafiya shi kadai suke da shi. Sai Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama yana iya fita ya je su tare wannan iri daidai ba wannan kaya. Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nabi sahabbai da adadin su ya kai mutum 150 zuwa mutum 200, mutum 150 zuwa mutum 200. Amma dukkansu muhajirun ne, dukkaninsu mutanen Makka ne waɗanda suka hijira daga Makka zuwa ina? Zuwa Madina. Duka tawagar. Aka kama hanya, babu raƙuma, raƙuma duka da suke da su bai wuce raƙuma guda 30 ba. Wannan ya sa mutum uku ake ba raƙumi ɗaya. In wannan ya hau raƙumi suke yin taƙibi akan raƙumi. In yi tafiya ta awa ɗaya sai ya sauka, sai wannan ya hau. In an yi tafiyar awa ɗaya sai ya sauka, sai wannan ya hau. Ton ton har na farko abin ya sake zagayowa kan shi. Kenan dai 2/3 na tafiyar da kafa za ka yi ta, 1/3 na tafiyar ne za ka samu yi akan me? Akan abun hawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso, sai da ya zo wani wuri da ake cewa Zul Ushaira. A nan manzon Allah tsaya dakon wannan iri ta nan zai biyo ya wuce. Bayan manzon Allah ya iso, sai ya samu labarin ashe an makara, kamin su iso irin ya riga ya wuce, ya riga ya wuce. Yanzu ya za a yi? Ba yadda za a yi sai dai a rungumi kaddara a dawo garin Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jiyo tare da wannan tawaga zuwa ina? Zuwa Madina. Ya dawo gida. Ya dawo a cikin watan Jimadal Akhira, ya fita a cikin watan Jimadal Ula. Malaman November sanda ya fita, ya dawo a cikin watan Disamba na shekara ta 623 a miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Ana na har yanzu a cikin wannan shekara a watan Rajab kenan, Jimadal Awwal ya kare, Jimadal Ula, Jimadal Akhira ya kare, har an shiga wani wata, watan Rajab. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake samun labarin ga wani iri da ya saro kaya daga ƙasar Sham zai je Makka na Ƙuraishawa. Shi ma wannan irin aka yi shirin da za a je a tare shi. Sai manzon Allah ya sa wani sahabi da ake cewa Abdullahi ibn Jahash, wannan ba da manzon Allah aka fita ba, sai ya hada shi da wasu sahabbai jarumai matasa guda 12. Shi kwamandan nasu shi ne Abdullahi ibn Jahash, shi ne na 13. Sai ya rubuta wasiƙa ya bashi, ya ce maza ka kama hanyar Makka, amma kar ka buɗe wannan wasiƙar sai ka yi kwana 2 kana tafiya. Kwamanda ya karɓi wasiƙa, suka kama hanya tare da waɗannan sojojin kundumbala guda 12. Sai da suka kwana 2 suna tafiya akan hanya, sannan kwamanda ya tsaya ɗauko wasiƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe. Sai ga abin da ke ciki shine da kai da wannan tawagar ku kama hanya ku tafi, sai kun je wani wuri da ake cewa Nakhla, wanda yake tsakanin wato Makka wato da ainihin wato Ɗa'if. A daidai wannan wuri in kun je ku tsaya ku yi dako, Akwai ayari da zai zo ya wuce na Qurayshawa, ya taso da ƙasar Sham. To idan ayarin ya zo, ku tare wannan ayari, amma ku sanar da ni halin da ake ciki. Wannan kwamanda sai ya karantawa waɗannan sahabbai ga saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi, amma annabi ya ce kar in tilasta kowa, wannan aiki ne na shahada da kundin bala, dan mu san suno za mu je mu samu ba. Wanda ya tsorace yana ganin ba zai iya ba, annabi ya ce babu matsala, a bashi dama ya dawo. Dukkan su guda 12 suka ce da su za a ci. Ya kama hanya, amma an bar sahabbai guda biyu a daidai wannan wuri inda aka tsaya aka buɗe wannan wasiƙa. Su wane ne sahabbai guda biyu da aka bari? A nan ne aka bar Sa'ad ibn Abi Waqas da shi da sahabi guda ɗaya, waɗanda raƙuminsu guda ɗaya, in wannan ya hau, in ya sauka wannan ya hau, in ya sauka wannan ya hau. To a daidai wannan wuri da aka aje zango, raƙuminsu ya gudu. Wannan yasa aka bar su a wurin domin neman me? Domin neman wannan raƙumin. Amma tawaga ta sauran mutum 10 aka ce a yi gaugawa a wuce, saboda kar irin ya wuce kamin a isa inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi dakon su. To bayan sun wuce sun je wannan wuri inda za a yi dako, a nan suka aje zango, suka samu wuri suka ɓuya, amma suna kallon hanya. Sai ga wannan iri ya zo zai wuce ta gabansu, ya ɗebo kaya na kasuwanci. To amma sai aka samu matsala, ranar sai ta yi daidai da ranar idan suka kai musu hari yau, to sun kai musu hari a cikin ashhurul hurum. Rajab yana cikin watanni masu alfarma da tun zamanin jahiliya ba a yaƙi a ciki. Kenan idan suka kai hari, sun karya wata babbar doka da al'umma Larabawa ke rayuwa a kanta, zai sa sauran Larabawa ba za su yi wa musulmi kyakkyawar fahimta ba. Idan suka ce ko bari su jira sai gobe Rajab ya wuce su kai musu hari, to kamin nan kuma wannan tawaga dama daga Sham ta fito, tunda tana ci gaba da tafiya ne, to ta shiga cikin hurumin Makka, da kuma har yanzu nan kuma bai halatta a kai musu hari a cikin hurumin Makka ba. Idan kuma suka bari ta sha, Bahaushe ya ce ruwa ta sha. Sai suka yi shara suka ce ai zancen mu bari bata taso ba, ko wata ne mai alfarma mu kai musu hari. Ita wannan tawaga tana ƙarƙashin wani kafiri cikin mutanen Makka da ake ce Ibnul Hadrami. Sai suka kai wa tawagar hari, a nan suka kashe shi jagoran wannan tawagar, kuma suka kamo wato mutum biyu, saura suka gudu. Sannan suka ɗebo dukiyar suka taho tare da ita zuwa Madina. To a wannan lokaci fa kafirai mai neman kuka an jefe shi da kashin awaki. Duniyar Larabawa gaba ɗaya ta ɗauka Muhammadu da jama'a sun yi ta'addanci, sun kai hari akan iri a cikin watanni masu alfarma. Wannan surutu da cece kuce yayi yawa ƙwarai da gaske, har sai da Allah ya saukar da aya ya kashe maganar. Yace yas'alunaka an shahril harami qitalin fihi.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل.
Daidai ne.
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة.
Yawa.
وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce yas'alunaka an shahril harami, suna tambaye ka dangane da wata mai alfarma, qitalin fihi, wato hukuncin yaƙi a ciki, saboda sahabbanka sun kai hari akan iri a cikin wannan watan. To kul ka gaya musu qitalin fihi kabir, Ba shakka yin yaƙi a cikin wata mai alfarma laifi ne babba a wajen Allah. Ba shakka waɗannan da suka aikata wannan aiki ba su kyauta ba, sun yi kuskure. To sai dai su waɗannan kafiran Qurayshawa da suke surutu su sani, wasaddun an sabilillahi, hana ai imani, hana a musulunta, tare hanyar Allah da suka yi, suka yaƙi addinin musulunci, wa kufrun bihi, sannan suka kafirce wa musuluncin, wa ikraju ahlihi wal masjidil haram, kuma da ɗakin Allah mai alfarma, a ɗakin Allah mai alfarman a nan suka kafirci, suka ƙi bari a yi wa Allah biyayya, wanda shine ubangijin ɗakin. Wa ikraju ahlihi minhu, sannan suka kori waɗanda ke zaune a ɗakin Allah mai alfarma, suka kore su daga cikin garin Makka, suka koma Madina. Ai wannan ta'addancin da suka yi akbaru inda Allah, ya fi girma a wajen Allah fiye da harin da aka kai wa wancan iri. Alƙur'ani ya wanke sahabbai ko bai wanke sahabbai ba? To daga nan ne asirin Qurayshawa ya tono, duniya ta gane sun yi ta'addancin da ya ninka abin da aka yi musu. Amma duk da haka Annabi Muhammad sallallahu saboda adalci yasa aka sake wayannan mutane guda biyu da aka kamo a matsayin bayi, sannan dukiyarsu da aka karɓo yasa aka maida musu, wanda aka kashe ɗin ko manzon Allah yasa aka biya diyyarsa saboda an yi wannan a cikin wata mai alfarma. Wannan ya faru a cikin wato watan Rajab, wanda a shekara ta wato 2 bayan hijira kenan, wanda ya daidai da watan Januwari shekara ta 600 da ainihin 24 kenan bayan hijira, wato kenan 'yan watanni tsakaninsu da wancan hadisa. To daga nan sai watan Ramadan ya shigo a dai wannan shekara ta 2 bayan hijira, sai ga labari ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wancan ayari na Zul Ushaira da suka kubuce suka wuce Sham, suka taso daga Makka da dukiya mai yawa, to sun je Sham din sun saro kaya, sun ɗebo kaya na dukiya da abinci da a kusa ba a taɓa ganin ayari da yawo siyayya irin wannan ba, ƙarƙashin jagoranci Abu Sufyan za su sake dawowa zuwa Makka. Sai Allah ya ce manzon Allah sa to ga mutanen nan sun sake tasowa za su dawo, sanda kuka je ku tare su za su wuce, kun makara, to yanzu ku hanzarta ku je ku tare su kamin su wuce, ku ƙwace dukiyar ku gina tattalin arzikin musulunci ku rage asara. Abin da ya kawo rigimar yaƙin Badar kenan. An gane daga inda magana ta fara tasowa. In Allah ya kai mu gobe za mu je yadda aka yi. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Daga cikin baki da suka kawo mana ziyara a wannan majalisi akwai Malam Ibrahim Adam kasuwar Bacci. Kasuwar Bacci dan gida ne a wannan majalisi, dan gida ne a ofishin shugaban ƙungiya na ƙasa, yana cikin think tank committee na wannan ƙungiya da suke mata hidima ba dare ba rana. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Kasuwar Bacci dan miƙe tsaye, akwai waɗanda sun ɗauka bacci ake yi, da sun ga gemun kanan za su san ba bacci ake ba. A takbir. Wanda mutanen Kaduna ne, so kasuwar Bacci ya ce duka mutanen gida ne, yan Kaduna ne. Daga ciki akwai Alhaji Aminu Dan Amar, Ibnu Amar, dan miƙe tsaye kana. A takbir. Babban dan kasuwa ne, sannan kuma gidansu duka mahaddatan Alkur'ani mai girma ba za ka yi lissafawa ba. Sannan uwar gidana shi yake bi mata. Gida ne da na 'yan kasuwa kuma makarantar Alkur'ani mai girma, Allah ya ƙara albarka. Akwai Alhaji Jafaru abin nan Tukur, kai gama daga Daura. Alhaji Jafaru tare da shi muka shigo Abuja. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara lafiya. Bayan wannan akwai wane ne a gaba? Akwai shugaban ƙungiya na jihar Bauchi, ta wannan shi ba bako ba ne, Barista Garba Hassan, lauya masanin dokokin ƙasa. Ina barista yake? Na'am. Bayan wannan ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya, babban lauya ne. In ka je can ƙaramin kashi cikin baka da duk ya karanta wayannan gaba ɗaya. Sannan kuma babban malami ne mai wa'azi, mai tafsiri, dan tsoho, mataimakin shugaban ƙungiya na jihar Niger. A takbir. Kun gan shi da gemunsa mai kyau, yana tuna mana shugaba mai gandu duk sanda muka gan shi.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.